أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 61, majalisun mu na 61, wanda idan kuma ba a manta ba muna karatu akan abin da ya shafi a sallah jumla, abin da ya shafi sallah da kuma rukunai na sallah da kuma abubuwa da suke ɓata sallah da kuma abin da ya shafi bayani game da nafulfuli a sallah, wanda kusan yanzu shine abin da muke yi. An yi sallar juma'a da abubuwan da suka shafi juma'a da abin da suke da alaka da juma'a, sannan kuma aka gangaro bayani game da abin da yake da matsayi a kan nafulfuli. Ita nafila shine daɗi akan wata ibada da kake yi, kamar salloli guda biyar na farillai wanda aka ɗora wa kowa, duk musulmi baligi ya yi su, lafiyayye ya yi su a cikin jam'i, mara lafiya ya yi a inda yake, a yadda yanayi ya bayar. Ita sallah ta bambanta da ragowar ibadu ta fuskar ƙarfi. Aikin haji wajibi ne ga wanda yake da lafiya, baligi, musulmi lafiyayye, baligi, wanda kuma yana da kuɗi, akwai dama kuma. Amma ita sallah idan mutum yana kwance, ko da wato ya shiga cikin lalura mai ƙarfi ta yadda ba zai iya tafiya ba, ba zai iya fita ba, amma idan har za a ce sannu ya ce to sai ya yi sallah. Kaga saɓanin azumi, saɓanin aikin haji, zakka kuwa kaga in ba su Alhaji Sa'idu ba haka ba wanda ni mai haɗa da ita dai ba bayani ba. To amma ita sallah ita kuma bari ka ji kuma wata sauƙi na sallah. Kamar yadda na ce in mutum ba shi da lafiya za a ce sannu ya ce to ku kiyaye wannan, muna faɗa ne ko baka da lafiya, kar marasa lafiya maza ko mata su zo su cika ɗaki a ce to ai ba shi da lafiya, ko me ai sai da lafiya. Kar ka da wannan karatun nasu. Kaga na gaya maka yanzu ba magana cewa ai ba su da ai a kar ka yadda da wannan. Abin da ke kanka shine kai sallar. To amma ita kuma ka san wani abu, ba sai ka yi alwala ba. Kar a ce to ai wannan yanayin, a'a, idan zai yiwu ai alwala zaka iya tashi kana kan gadon asibiti ko gadon da ko inda kake kwance, a kawo ruwa kai amfani da ruwa ka shashafa kai alwala yayi. In zai yiwu ai maka alwalar sai ai maka, idan kuma ba zai yiwu ba to sai taimama. Taimama ga tunda baka da lafiya, to kana kan gadon asibiti sai a kawo ma ƙasa, sai ka dangwala, sai ka yi taimama. Taimaman nan ko ta malikiya za ka yi da aka ce shafa biyu ce misali a wani hadisin wanda mun karanta a nan. To idan ka zo kai shikenan. To kuma akwai yanayin da ita kanta taimama ba za ka yi ba, taimama ita kanta ba sai ka yi ta ba. A yanayin da kake na rashin lafiyar a haka za ka zo ka zauna kawai, za ka ayyana yanzu na yi alwala, za ka ayyana yanzu ina yin sallar, kawai na yi ikama. Kaga kana kwance ko sai a kalle ka, ka kalli, a kwantar da ka kalli sama. In ka kalli sama sai ka ayyana yanzu na yi kabbara harama, yanzu na yi ikama, yanzu na karanta Fatiha, kana kwancan ka, yanzu na yi ruku'i, yanzu na yi sujada, zaman tahiya nake yi, ina raka'a ta kaza. A haka za ka yi sallar ka ka sallame. To in ba sallah ba, babu wata ibada da in kana cikin wannan yanayin za ka yi ta haka. Abinda wannan yake nuna maka me? Girman sallar. To kuma mu da muke da lafiyar mu lau kallau, babu ciwo, babu komai, amma sai a kira sallar za mu ji dai ba masu. Idza qamu ila salati qamu kusale Haka za a ga mun miƙe cikin kasala. In ma an zo an yi ana sallamewa, sai kowa ya kama gabansa. Sallar da iƙamar da komai minti 5 ce in ma ta kai. To daga nan kuma sai a zauna a yi hira da tattauna akan gwamnatin Najeriya, wadda ita kuma ba ta san ka ba, ba ta san iyayenka ba, ba ta da alaka da kai ta kusa ko ta nesa ta fuskar sani ko sanayya, ballantana abin da kake faɗa ya kai kunnanta. Amma kai ma kuma ka san haka, amma tare da haka sai ka tattauna. Ka je kai sana'arka. Shi yasa in ka je ka samu irin su yan kasuwa suna shago, miƙo min kaza, akwai kaza, miƙo min, yaushe yake lokacin da zai wannan babu. Kaga yana to kai ma kai fikira ma kai. Malam Musa yana aikin gwamnati ne da a ƙaryarsa nan ya zo ya zo na ya ce zuhudi yake. Ba duk an na kawo magana nan shi bai yarda ba, zuhudu ne, ai a duniya za a yi kaza kaza. Tun da aka ɗauke shi a federal government aka kai masa ƙarin 40,000 40,000, ban ƙara ina ya tafi. Maimakon ya zuhudu ya ce to bari aka 40,000 sai aka kawo ta Darul Hadis, sai ma ya je fara noma. Neman lahira ake a noma ko neman duniya? Matarsa ɗaya, 'ya'yansa ƙwaya biyu. In ya noma abin da zai noma, yaushe zai cinye shi? A shi neman kuɗi yake kenan. To lokacin da bai kai lokacin ni inda yake ɗin, ni ma na taɓa kaiwa a da 2004, 2005, ku je ka tambaya. Abinci na wani ɗan kwano ne, ɗan ƙarami, ɗan ƙaramin kwano ne, kuma wallahi al'azim da yan yatsu uku tun nake cin abinci saboda tsaba gudun duniya. Amma da na fahimci kuskure ne, saboda haka sai na fahimci ba ni abin da na fahimta gudun duniya daban. Yanzu ka gani da na fahimci gudun duniya, ka gani ba ruwana da ita. Duk da na gaya muku ni da ita ba da ba ni ba duniya, mun rabu, ba na huta ba. Ko kuma yanzu kuke neman ta, ni kuma to da na yi zuhudu, da na gama zuhudu na zo na nemi duniya, da na neme ta kuma na ga ta ki samu, sai na batta, eh, na batta. Ni yanzu ba abin da ya shafe da duniya, ba ta shafe ni ba, ba ta gabana, ba ta daman ba, kuma ga ni lafiya ta lau. Ko kuma Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsara hanya, Allah ya kiyaye, sai kun dawo. Wannan kuma magana kuma sai kun dawo kun same ni ana kuma za ku ce na faɗa insha Allah. To ashe wanda yake mai hankali shi ya san bari in je in sana'a, noma zan yi, shago zan buɗe. Aikin gwamnati kaka dogara da shi, wallahi za ka yaudari kanka ne. Da ne yake da maiƙo, banda ma yanzu Allah ya sa an ƙara albashin, to duk da aka ƙara akwai jihohin da su da ma in ma an ƙara, to iya darajar su su zo albashin ka na inda ka bari kai ba za su zo ba. Misali wanda yake ɗauka 30,000 misali ko a nan Kano, to su fa a jihohin wa'incan wasu in an yi ƙarin darajar su su kai 30 ɗin, kai da ka daɗe da barinta. Mutane ba sa gane ni'imar da Allah ya masu a jihar Kano, saboda mutum yana Kano kawai bai san abin da aka yi mai ba. Ba magana siyasa muke, muna faɗan ma magana adalci ne. Wallahi duk wanda ba zai yabi gwamnatin jihar Kano akan albashin da ta ba, na rantse da Allah ba shi da imani ko ba shi da tausayi ko kuma baya tafiya, wallahi alazim. To ni abin da na fahimta da 'yan Kano, ni dai tunda ni ɗan Kano ne da iyayena da kuwa, ba zan fatan haka ba, amma da sai in ce kyan Kano ta samu gwamnan da zai taka kowa, to za a faɗi da ito. Amma ya za a yi wa mutane abu musu kasa ga har yanzu akwai wanda baya albashinsa bai kai 20,000 ba, amma wai kai kana zaune wai a baka wannan wai amma baka san kai. Wato mutanen Najeriya ko na rantsi da Allah irin su Tinubu shine su ne daidai mu, wallahi alazim. So in dai a dawo kan yadda kake tunani ne ko wallahi ba za a yi mutane ba. Mutane kuna zaune a haka haka, akwai wanda naira 60,000 ya samu a ƙara albashinsa, ba za ka gode wa Allah ba? Dan Allah bai kake so a yi mani in ba ya ba ka ce an yi da aka kuma kayi shiru. Ni na taɓa kaman kuɗin ka, ina ruwana da kuɗin ka, ba na aikin albashi, amma kuma baka fi ni kwanciyar hankali ba. Ba abin da ya shafe ni, duniya ce kai kake ni mun ma rabu, na sake ta, ba ni ba ta, Allah ya raba ni da duniya, ba na son ta wallahi, ba ta burge ni, ta gama burge ni da na nemi duniya sosai, amma yanzu mun rabu, ba ni ba ta. Shi yasa ba wanda zai bata min rai, saboda a duniya yake. Wannan kenan. To yanzu akwai wasu abubuwa guda uku da suna wahalar mu, suna da alaƙa da abin da na faɗa. Idan mun kula da su, to Allah zai taimake mu. Shine wahala wajen barin zunubi. Wannan abun mafi yawan mu idan na zo na ragargaje mu, wasu malamai suka yi mana bayani, kowa yakan yi nadama kuma kowa yakan so ya bar abin da yake. To amma me yasa ba ma bari?
Duk aikin da kake aikatawa a duniya, komin zunubin, komi girmansa, abubuwan nan da zan gaya mana daga yau, kowa ya je ya na ba ku fi sabilillahi, kowa ya je ya riƙe. Duk aikin da kake aikatawa, bari mu kawo zunubai kamar guda uku ko huɗu da ake yi a Najeriya, wanda suke ba a son faɗan laifuffuka sai in ya bayyana. Amma Allah ya hana, baya son bai, Allah haka ya faɗa, baya son bayyana mai alfasha. Duk laifi Allah baya son bayyana shi. To duk laifin da kake aikata a duniya, kar ka yanke ƙauna daga rahmar Ubangiji. Laifi mafi girma wanda ya fi damun mu, abin da ya fi damun mu a nan yankin arewa, laifin da yake a bayyana fa nake, ka san wanda yake a ɓoye bai kamata a faɗe shi ba, don yana nauyi, kuma wannan laifin ba ƙaramin laifi ba ne. To laifin da muke ji da shi a arewa a ɓangaren abin da ya shafi tsaro, ɓangaren zaman lafiya ne da tsaro ko? To duk abin da kake na ta'addanci, duk laifin da kake yi, kakka yanke ƙauna da rahama Ubangiji. Ba a yanke ƙauna da rahama Ubangiji. Ku saurari wannan abin da zan gaya mana. Hadisi ne mun karanta da ku a cikin Sunan Abi Dawud. Sahabbai suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce bayin Allah na ƙwarai, ya karanta aya Alqur'ani wadda take cikin Suratul Al-Furqan a ƙarshe ƙarshen ta. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan Allah na ƙwarai ba sa kisan rai, ba sa zina, ba sa shan giya, ba sa caca. Duk wanda ya aikata, aya Alqur'ani ce, duk wanda ya aikata wannan zai haɗu da zunubi babba, za a ninninka mashi azaba. Sai suka taso waɗannan mutane suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi suka ce, ya ma'aikin Allah, wannan addinin musulunci muna son shi, abin nan da ake gaya mana muna so, muna ƙauna, amma a tainal fawahisha, alfashan nan fa mun yi ta, kisan rai mun yi kisan rai, mun yi kisan kai, mun zubar da jini, giya mun sha, kamar ka ce ka sha kayan maye, mun sha giyar, satan mun yi, wanda zai je ya saci mutum a biya shi kuɗi ko ya kora dabbobin mutane, duk yayi. Duk wannan laifin masu ta'addancin daji suna aikata su. Suka ce ya maki ana duk mun aikata, amma kuma muna son tuba, muna son musulunci, muna son mu haɗu da Allah lafiya lau. Idan muka tuba, muka daina, muka bari, Allah zai karɓi tuban mu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, ya yadda. Imani a nan ka yadda ba za ka ƙara aikata wannan laifin ba, wa amila amalan salihan, yayi aiki, aiki na ƙwarai, fa ulaika almawsufuna bi hadhihi sifati, waɗannan da aka gaya maka, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, duk adadin laifukan nan naku, tarin zunuban nan naku gaba ɗaya, to Allah kuma zai musanya su su koma kyawawan lada. Duk abin da kai, Allah zai mai da su dukkanin su kyawawan lada. Da haka duk ta'addancin da kai, duk yadda ka je ka aikata aikin laifi, idan ka tuba ka bari, Allah zai karɓa wannan ayyukan da kake aikatawa. Sai Allah ya ce qul, ma'aikin Allah ka gaya musu, qul ya ibadi. Allah ya ce ibadi, kullum ina yawan gaya mana, Allah ya ce da su bayina, ya ce ibadi, idafa, idafatu tashrifi, ya danganta su zuwa gare shi, dangantuwa zuwa ga mai daraja daraja ne. Ya ce bayina, kamar ka ce ya wana nawa, kamar gwamna ya ce wana kai nawa ne, in ba a gane maganar ba. Allah ya ce bayina, a'a, ai kamata ya ce wanda suke sallah, wanda suke tsayuwar dare, alladhina asrafu ala anfusihim, wanda suka sha tafi ƙarfin cikin su, sun kisa rai, sun yi sata, sun yi duk aikin sun yi. Sai Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'in. Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba, larabcin yayi kuma tsarin yayi, amma dan Allah ya kawo maka da shakkar kar ma kai tunanin ba a karɓa ba, sai Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta laifuka gaba ɗaya. In wannan kake yi, a kila ba wannan laifin kake na ta'addanci ba, to kai me kake yi? Eh, to kai neman mata kake, zina kake aikata, neman mata kake yi. To ai a ciki akwai wala yaznuna, ba sa zina. To daga yau me yake sa in zina? Mace ce ko? Sai ka ce to na yi aure shekara ta 10 ko shekara ta 20. A shekara 10 ko shekara 20, idan aka ɗauko miliyan 10 aka bani gata, aka ce sau nawa ka sadu da matarka, ba za ka yi faɗa ba. An gane? Sau nawa ka sadu da matarka ba za ka iya faɗa ba. A shekara nawa? A shekara 10. To kai yanzu ga ka ka zo ka sadu da matarka, baka san adadi ba a shekara 10 ko shekara 20. Eh, to wannan sado wani fa matar taka ta halalce, matarka ce ta halal ka zo kai. To wannan matar taka da ka shekara kaza kana saduwa da ita, saduwa da ita mai ta ƙara ma?
Wace lafiya kake da ita wadda tafi wanda bai aure ba? Ana gane karatun? Wane kuɗi ne yasa da kai aure ka samu wanda aure bai samu ba? Wanne matsayi ne saboda tsabar gwadan cewa wajen saduwa da mace yasa ka same shi wanda bai aure bai samu ba? Amsa babu. To ashe ko in matata da zan shekara 20 ko shekara 10 ina saduwa da ita, bai hakan bai sa min nafi kowa ba, to mallantana zina. An gane Hausar? Zinan nan da zaka je ka nemi ƴan mutane, ko ka je ka nemi matan mutane, ko ka je ko ma wace ce, iya ce ko uwa ce ko kuma matan wani. To idan ka zo ka je kai lalata da ita, ko ka je kai abubuwan da ka je kai da ita, minti nawa zaka yi lokacin da kake aikatawa ranka baya, kana jin daɗi ne? Minti nawa zaka yi? Minti nawa zaka yi kana saduwa da mace ko kana, shikenan daɗin ya ƙare, sai kuma ranka ya ɓaci, sai kuma to sai me? Sai ka ce to ni matata ma gata zan iya kwana 2 ban kula ta ba. To in haka da sai ka ce wato shi dan mugu ne, ga matata zan iya kwana 2 ban kula ta ba, ban kwanta da ita ba, amma ya zo ya raya min ina neman ƴan mutane ko jikan mutane ko matan mutane ko buri na in je in sadu da wata ko in kwanta da wata, to matata ma in ban mata wannan ba. Sai ka ce to daga yau Allah ne ma alƙawari, Allah kai ka halice ni, ba na son saba maka, Allah dan girman ka, Allah ka cire min sha'awar kowace mace in ba matata ba. Duk wata guguwa da wani abu da zai fusge ni in je in saba maka ta ɓangaren mace kowace ce, Allah, Allah ka yaye min wannan abun, ka cire min wannan abun, Allah ka gani ban so, Allah kar ka daure na ina wannan abun, Allah ɗauke min shi. Kuma da gaske ka san an kai Allah ƙarya, ka san ya sani. Laifi na biyu ko wannan saboda me? Saboda shi wannan abin da yasa ban buɗaɗa ba, illa na rantsi da Allah abin da zai bata maka ne. A mafi yawan lokaci jihar Kano ana ganta da malamai, wallahi suna da malamai, akwai bayin Allah a jihar Kano, akwai auliyawu a jihar Kano, amma Allah, Allah zaka daɗe baka samu jihar da ake saban Allah irin Kano ba. Kawai dai ba za ka gane ba ne, kai lissafin ne bai bayyana gare ka ba, amma zai daɗe bai bayyana gare ka ba irin saban Allah da ake yi a Kano. In na ci irin saban Allah ta fuskar saduwa, abin zinace zinace, kawalci, yanzu in kana neman abin da yanzu za ka yi kuɗi, to kawalci, neman mata wannan. To ni ban san buɗe wannan abu saboda ba shi da daɗi. Allah baya son bayyana alfasha, shi yasa kawai jumlatar sai na ba da shi haka. To sai ka yi wa kanka hisabi, ka ci to matata ma zan iya kwana 2, kwana 3 ban kwanta da ita ba, to menene a cikin zina ne? Me wani daɗi za ta ba? In har matata da ni shekara 20 ina saduwa da ita ban fi kowa lafiya ba, ban fi kowa kuɗi ba, ban fi kowa, to zina ba za ta ƙara min komai ba sai saɓon Allah. Sai me? Zina kuma za ta kawo ma talauci. Zinace zinace suna kawo mutuwa fuja'a, abubuwa da yawa. Sai ka ce kai, sai ka ji ka lafiya lau. Sai me? Manya-manyan laifuka, akwai shaye-shaye. A mafi yawan lokaci duk mutumin da yake aikata laifi, kar ka kyamace shi, kar ka kyamace mutumin da yake aikata laifi, kowane iri ne. Mutum yana shaye-shaye ne, kar ka kyamace shi. Mace tana neman maza ne, tana yawace-yawace ne, kar ka ce da ita karuwa, kar ka ce da ita mazinaciya, kar ka aibata ta domin taimakawa shi ɗan kake a kansu. Ka ji to ina ma ɗanka ce, in ƴarka ce ko ƙanwarka, haka za ka yi mata? Wannan da yake aikata laifi, in ɗana ne ko ƙanina ne ko kuma wani nawa ne, haka zan mashi? In wani babba ne, kila ya yi sa'an mahaifinka, to za ka yi mahaifin, in mahaifinka ne yake baka so kowa ya sani, to wannan ma mahaifin wani ne. Kar ka zo ka kyamaci masu aikata laifi. A mafi yawan lokaci waɗanda suke aikata laifi ana kyamarsu, su ne suke kantarewa. Idan mutum yana aikata laifi, irin danginsa suka kyamatai, aka ishi ko aka ita, to daga nan ita kuma sai shaɗan ya mata huɗu ya samu tashi, sai ta je ta kama shiga irin diresin na bayyana tsiraici. Yanzu ta bushe, saboda ta kowa ya ƙi ta, kowa ya tsane ta, mai kun a jata a jiki, kowa ya ƙi ta, kowa ya ba ruwan kowa da ita. Saboda haka haka za ta je ta aikata abin da take so, kawo kuka jini wani daga nan kuma za ta faɗa shaye-shaye. Mafi yawa wasu damuwar rayuwa ita ce za ta sa sun haɗu da mugayen ƙawai, sai a ce ai in kika sha wannan, in ko ka sha wannan zaka ji lub, sai mutum ya fara sha. Daga wannan ta fara shaye-shaye, ba a kyamata wannan. Ko kuma kai namiji ne, ba a kyamatarsa, sai ka jinyo shi a jiki. Wanda ya riko sigari haka, ban san da wani hannu ake shan sigari ba, ko da hannu dama ne? Da hannun dama ake sha ko? To mu ɗauka da hannun dama ake sha. To ban sani ba wa'innan iya ake sa ko a wannan dai, to ma mu kwatanta da waɗannan. Mutum ya sa sigari ya yi haka, ya zuƙa tu, sai me? Sai kuka haɗa ido, yana haɗa sai mazayar, me yake nufi? Baya so ka gani, yana jin nauyinka. Kana zuwa sai ka ce yana kana shan sigari?
Ai baya da wanda ba jin kunyar ka in yi haka, Alhaji da ku je ku kawo kuɗin mota, to mota kowa ya hau, kaga bai jin tsoron ka. Shi yasa ma sai da ya fesa ma ya ce kawo kuɗin mota. Amma wancan da ya tashi ya zuƙa, yana ganin ka sayar ko sai ya motsi ko ya kwana, to kai nuna mai ba gani ba, ka nuna mai kai ba ma ka san fa me yake ba, saboda mai rufin asiri. Da ya gaba ka ce ya ku wa'annan yan iska ne, a to kai da kace da sunan iska, kai kuma wali ne. Ka zo ka samu mutane suna aikata, ai wa'annan mazarata ne, a to kai kuma sanu wali. To ai kai ma da ganin ka hanyar da kake bi ba daidai bace, domin ba haka ake shirye da mutane ba. Hanyar da ake dora mutane a kai ba haka ake ba. Abu na ƙarshe, zunubin da muke aikatawa muna ganin laifi karamar ƙaramin laifi ne ko mu damu da shi ba, kyautatawa iyali. Wallahi mafi yawa wasu mata suna shiga damuwa ko zinace zinace ko shaye shaye ko neman maza saboda dalilin mazajensu, abinda mazajensu suka jefa su a kai na harkar ko unkula ta fuskar ci ko sha ko tufafi ko kulawa ko abubuwa da yawa. Wasu matan sun faɗa wannan ne sanadiyar mazajensu. Wasu ma kwakwalwarsu taɓuwa take yi. Mun je rehabilitation center, ziyarar da muke kaiwa lokaci-lokaci, ba akwai fitar da muke yi, za a je visitation gurare da sauransu. Akwai lokacin da za a je, za a tafi da our trip, amma ana goyawa gurin nan a ba da taimako don a yi tawassuli da wannan abin, Allah ya ba da nasara. Wallahi akwai wanda muna zuwa muna shiga, tunda mafi yawa mun sassaba da su, su marasa lafiya ban ma santa ba, saboda muka je muka tambaye su adadin marasa lafiyan ya karu, su ce eh, adadi ya karu. To sai mu san yadda za mu ƙara abubuwan, ko kafin mu je mu kira, ko mun je su ce wannan sabuwar zuwa ce. To muna yin bin wasu hanyoyi. Idan muka ga wannan ba ta yi nisa ba, to akwai hanyoyin da muke bi sai mu dawo da ita daidai. An gane? Idan muka ga wannan, akwai wanda muka ji muna zuwa, sai mai gidan, shugaban gidan yake gaya mana, yake ce mun, ai malam, wannan ita ma fa ɗaliban ku ce. Nace ɗaliban mu kuma? Yace a ai akwai alƙur'ani. Sai muka zo muka sa ta, wallahi malam sai da ta kusa nusu. Yanzu dan girman Allah laifin suwaye? Ya za iyayenta su kawo ta girma hukata? Ai ita wannan hukanta bai yi nisa ba, su aje ta a gida, a riƙa ba ta kulawa, a riƙa sa ta nishaɗi, a riƙa ɗauke mata kewa da shau. Yanzu dan Allah sai su kawo ta da hijabinta da komi, babu ƙazanta a jikinta. Kaga su marasa lafiyan nan a nan suke bayan gida, a nan suke fitsari, a nan suke komai. Sai masu aikin ne, inda zaka shiga da safi sai ba za ka iya ba. Amma a haka za a je a wanke, kafin ku je an wanke, an share, an masu wanka, an canza musu kaya. Kana nan garin baka taba kai ziyara ba, ka ma san ana yi, sai dai in sayin fulotai, saboda kai ne uban buri, duk fulotan nan ɓangaren ka sayi shi, amma baka taba shiga gidan ka ga ya suke ciki ba, saboda bai shafe ka ba. Ba wannan ne damuwarka ba. Kai damuwarka arziki. Arzikin nan zaka mutu ka bar shi ne, baka san ma suwa zaka ba ko wallahi zaka iya mutuwa in ba kyakkyawan niyya ba, ko addu'a ba su ba, ba ruwansu da kai. An fahimta? To saboda haka me ake buƙata? Wallahi malam, wannan yarinyar ta shiga damuwa saboda me? Saboda dalilin zamantakewa aure. Ta zo ta yi karatu, da ta yi karatu ɗalibai aka haɗa mata kuɗi masu yawa aka bata. Muka yi dalilin da muka yi, cikin ikon Allah ta fita ta koma gidansu. Akwai wanda ita ina zuwa ta riƙe min riga, ta ce babana, babana, wato ta ce ni ba mahaukaciya bace ba, dan Allah kaka yi dan azumi a gidan nan. Nace in Allah da in dai ina dare ba za ki azumi a gidan nan ba. Tana nan wani ɓangare, ba zan faɗi garin ba. Da muka bincike, mijinta ne. Mijinta babu kyautatawa, babu cin abu mai kyau, kullum faɗa, tsinuwa, zagi, duka, wannan damuwar. Ita kuma tana da haƙuri, ba ta faɗan laifin, duk abin da za ta sai dai ta haɗewa. To wannan damuwar ce, damuwar ta buge ta, ta bugi ƙwaƙwalwarta, ta samu taɓa hankali. Amma kana nan garin baka sani ba, saboda ba damuwar ka bace ba. Wa ya taɓa kula da waɗannan abubuwan da ka rena? Manzon Allah sallallahu alaihi, kai da kake zuwa ya kake gani? Ba ga canjin abubuwa ba da rayuwarka, ba ga komai ba. Dalilin wannan haguru ka buɗe, adadin mutane nawa aka taimakawa lokacin da aka yi daga ni sai ka na zo na kira duk rayuwarka, kanka taɓa yadda ba ka jiwa gidan nan ziyara, har ka saba, har ma ka fi ni ma saba a gurin. Haka zo mutane nawa da suka taimaka san su, amma nawa ne suka taimaka aka mutane nawa aka taimaka? To idan mutum zai aure, in ka san ba za ka yi kaka aure in mutane ka ƙyale ta. Amma wallahi wannan damuwa ce ta sa yarinyar nan kanta ya buga. Kai, magana ta ƙarshe, wallahi saboda wannan abu yana damuna ne, dan ni da ina da ban taɓa, ba na son shugabanci, Ba na san kun sani, kuma duk wanda yake tare da ni ya sani, ko na sallah ballantana. To amma ban taɓa burin in zama shugaba ba sai akan wa'innan raunana. Dan ni gaskiyar magana, da ko shugaban ƙaramar hukuma zan yi, gaskiya zan yi rahin mutunci a ɓangaren, ba zan ɗaga kafa ba wallahi. Wallahi ba na sai zagi wannan yo wannan aka zaka ka taɓa ganin zagi ya fito? Wallahi ba zan saurara mutane ba. Saboda yarinya ce malam, marainiya ce matakin farko, mataki na biyu gaba ɗaya bata shekara 20 ba, bata kai shekara 20 ba wanda ya aure ta. Saboda shi wai yana da ɗamara kaza. To ɗamara ka ta me kaiwa? Shekarar sa shi ta kai kaza. Wallahi yarinyar da muka je ba Hong Kong bai su me ake cewa turu shine a kafafuwanta, a kafarta. Ka san wannan ɗakin ma akai ka kaɗai numfashin ka baya zai. Na je na ce a fito da ita. So an sa mata wannan turki, ka san a turki abin yake. To an sa mata a kafafuwanta, an sa a hannu, ta ma leƙo ta gaba ta iya ba. Duk kuma nan gurin kashi ne da fitsari da shirinsu. Wai ko kuna tunanin haka Allah zai taimake ku ta yaya? Shi sai za ku kwana cewa an yi kaza a shi, saboda kai ba ka damu, kai kawai burin ka kai mata ka ƴaƴanka, baka damu da al'umma ya suke ciki ba. To kuma haka Allah zai taimake ka samu me? Ba abin da zaka samu wallahi. Da muka je aka bincika me ya faru, to ta zo nan gidan aka ce ai da aka yi hakan ita ba ta da komi, kawai shi kuma sai amfani da kuɗi wajen kakarta, ita ce marƙiyarta, iyayenta sun mutu. Saboda haka ya ba da kuɗi, aka dai takura, dole aka aura mata shi, ba ta so, gashi ya yi mata tsufa. Saboda haka aka je kotu. Da aka je kotu aka ce to za a zo, bai zo ba har wajen ƙarfe 4. Bai tun ita tun ƙarfe 7 ta je kotu, bata san wanda yaushe ake zuwa. Ta zauna ba ci ba sha, ta zuwa ita kadai, ba ta da mataimaki, babu kowa, ko bai zo ba. Shi kuma alƙali komai adalcin sa, ai iya adalci ya ce ta koma gida. To ya zai tuni karata aka kawo an ka asali da mutumin ya ce ya sake ta ne, tana murna sai maza ya ce a mai da ita. To wannan mai da ita damuwar ta shiga, sai je kuma kotu, ka auna ƴarka ce, ka auna kanwarka ce, amma kai me yasa damuwar mutane ka damu da ita? Wallahi da zan bubuɗa muku abubuwan da muke akan abubuwan da suka shafa al'umma ko za ku sha mamaki. Amma wani tunanin sa kaina me ya taɓa sha wannan bai taɓa damuna ba. Kai ne kake ganin kamar kaina ne, wallahi ni ba kaina ba ne ba, ba kaina ba ne ba. Na gaya maka wasu abubuwan kai dai baka san su ba, baka san ya akai ba, kuma zan gaya ma ba. In kuma kana buƙata ka zo mu janyo ka kai maka gani. Sai da muka bi yadda muka yi har kotun ta samu salama. Amma da an maida ita ma tunda abin ku mai sauƙi ne, wai wannan damuwar maimakon ko alan sai da aka kira ya duba ta yi kaza kaza, aka bata magana, wai ai mata wannan, wai aka ta girma hukunta ta zama hukunta. Yanzu asalan ba mahaukaciya ba ce, su ai suka haukata ta waɗannan. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zam manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake muhimmanta abu, zai bar duniya ransa mai daraja da albarka, zai koma zuwa ga aljanna, zai koma zuwa ga mahaliccinsa. Bai fi 'yan mintuna kaɗan ba, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda biyu faɗa: ku kiyaye Allah akan sallah, ku kiyaye sallah, ku kiyaye mata, ma'ana haƙoƙin mata. Ai su mata shi yasa in kannanka ne ma ba yadda ka iya, in za su kwana zagin ka, kar ka fasa musu abu, ka ja su a jiki kai musu. In ma ai su matsala ne da su. Ai shi yasa in ba inda aka ce in ka kula da kannanka maza za ka shiga aljanna saboda kula kawai. Amma mata su biyu, ƴan mata kawai, saboda su suna da rauni, mace akwai matsala. To shi yasa sai ka ba hankali, sai ka yi haƙuri. Za ka iya yin kannanka su kushe ka, kai so nawa za ka yi abu kannanka su ce ka fifita matarka akan su. To ba ruwanka, Allah ka sa gaba ko kawai ke taka tafi. To kannanka, ƴaƴanka, matarka, mahaifiyarka, kaga su huɗu, ka yadda su ne kaɗai. Dan haka ce ai maraba da iyayen mu lafiya, mugu so kake su mutu ko? To akwai kanne kuma suna nan, akwai yayye suna nan mata. Da haka ko sun yi aure, kai ɗin nan dai kai ne majibincin lamarin su. To wannan abubuwan da na faɗa, kai wa Allah alƙawari a ranka sabo, dan gaskiya ƙarya ce. Mutumin da akwai mutanen da da dama za su zo su same ni, aikata laifukan su shine kallon fina-finan banza, kallon abubuwa marasa kyau. Sai ni ce to ni ai abu ne mai sauƙi wajen daina. Duk website ɗin da zaka shiga ba kai ba shi, ka fita. Duk wata harka da za ta matsar da kai saba Allah, rufe ta hanyar. Sai me? Amma kana son abu, kana tare da abin. Me na faɗa? Na ce ƙarya ne. Duk wanda yake so ya tuba ya ba abu kuma yana kusanta abin, ƙarya yake wallahi. Duk wanda yake son ya da, to sai ka tsaya tsakaninka da Allah ka gyara. Ɗaya ke da sai ka yi adalci, biyu ke da sai ka riƙa kula da waɗannan ranar, uku. Ku riƙa wannan abin ku gani, na rantsi da Allah ƙanƙanin lokaci sai Allah ya taimake mu. Kuma ka kula yana ko adadin munan ɗin nan muka koyi da abin, kai ka gaya wani, wannan ya gaya wani, muka koyi da wannan, Allah zai taimake mu a rayuwar mu. Saboda haka dan Allah mu riƙa taimakon ƴan uwanmu, dan Allah, dan girman Allah. Da yadda muke so mu taimaka ƴan uwanmu, haka yadda muke so kai mu samu kuɗi, haka muke so mu taimaka ƴan uwanmu, wallahi da ba mu zauna cikin talauci ba. Amma kullum burin mu samu din.
Wallahi in naga mutum ya samu kuɗi yana raba, yana ba, sai in ji daɗi. Komai yadda nake son ka, sai na ƙaunace ka. An gane? To haka ake so a samu mutane su riƙa taimakawa. Wannan taimakawa zai sa a samu abin da ake so. Allah ya dace da mu. Yaqul al-muallif rahimahullah subhanahu wata'ala: babu ma jaa fil wutri, babun da ya zo na wutiri. To wannan babun me yasa ake magana wutiri aka tsawaita shi? Saboda matsayinsa. Wutiri yana da matsayi, yana da faɗi babba. قال حدثنا محمد بن رمح المسيري قال أنبأنا ليس بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن عبد الله بن راشد الزوقي، هكذا، الزوقي أو الزوفي، الزوفي، عن عبد الله بن أبي مرة الزوفي عن خارجة ابن جزافة العدوي قال، يتي: خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم ya fito gare mu. Faqala, sai ya ce: inna Allah qad amaddakum bi salatin, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya daɗe ku da wata sallah, ya kare ku, ya daɗe ku, lahiya khairul lakum min humurun na'ami. Iya nan gurin bai tabbata ba, yana da rauni, sai a ja mai jallayi kenan. Ita ce tafi alkhairi gare ku sama da jajayen raƙuma. Ja'alahu Allahu lakum fima baina salatil isha'i ila an yuqla al-fajr. Allah ya baku dama, za ku iya aikata ta tun daga lokacin da aka yi sallar isha har zuwa alfijir ya keto, har zuwa alfijir ya keto. An gane da kyau? Saboda haka sallar wutiri za ka iya yin ta bayan sallar isha. Wato don Allah ku riƙe wannan abu. A mafi yawan baka lafiya? Ya kuma kana likita, Allah ya baka lafiya. A mafi yawan mu ba ma riƙe wutiri da muhimmanci gaskiya. Ina so dan Allah kowa ya wa Allah alƙawari, ya wa kansa alƙawari zai iya yin sa wajen riƙe wutiri, wato shafa'i da wutiri, duk yadda za ka yi, ko da iya wannan na gadon da muka samu mai guda uku nan, dan Allah a riƙa yi. Ko bacci kai ka farka kafin sallah asuba, kai maza ka yi shi. Ba dai a so a kai ga haka. In ka san ba lalle ba ne ka tashi, ana idar da sallar isha ka gama azkar ɗinka, tashi ka yi. Dan Allah mu riƙe wannan abu. Wallahi duk wanda zai riƙe wannan abun ba zai kunyata ba, Allah zai taimake shi. Na faɗa mana mafi yawa gaskiyar magana addini muna faɗa ne a baki, ƙarya muke. Duk wanda yanzu aka ce da shi za a ba da yan fawa, za a ba da duk hanyoyin nan, sai ya kuɗa kuɗa ya bi su, ba zai kuma naci dan ya kai gobe an ce ka dawo gobe, zai ce to ƙarfe nawa? Amma me yasa Allah ba za mu kiyaye, ba za mu girmama addinin sa ba? قال حدثني علي بن محمد ومحمد بن صباح قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن أبي إسحاق عن عاصم بن ضمرة السلولي قال قال علي بن أبي طالب: إن الوتر، شي وتري، ليس بحتم، با وي واجبي بني، ولا كصلاتكم المكتوبة، با واجبي بني فرilla kamar sallolinku wanda suke wajibai. Walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam autara, sai dai abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wutiri. Thumma qala, sannan ya ce, summa tufidu tartibi ma at-taraki, bayan yayi kuma sai aka ce ma'aiki ya ce: ya ahlal qur'ani, ya kuma haddata alqur'ani, alarammomi, autiru, ku yi wutiri, wai ku riƙe yin wutiri, ku lazimci yin wutiri. Fa inna Allaha witrun, Allah wutiri ne guda ɗaya ne subhanahu wata'ala, yuhibbul witra, yana son yin wutiri. Shine ma'ana abin da ake nufi a yi mai a yi shafa'i da wutiri, ba zan to sallaka ta ƙarshe ita ce wutiri. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا أبو حمس الأبار عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن أبي عبيدة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله وتر، الله مراني قايا إيه سبحانه وتعالى باشي النبي، يحب الوتر، yana son ayi wutiri. Utiru ya ahlal qur'an, ku yi wutiri ya kuma abota alqur'ani. Faqala a'rabiyun, sai wani mutumin kauye ya ce: ma yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yake faɗa ne? Qala: laysa laka wala li ashabika, amma kai ba wajibi ba ne kai da mutanenka. Me yasa? Saboda ku yanzu musuluncin ma kuke zuwa ana koya muku sallah. In aka dora muku wutiri, za ku zo ku ce to sallolin an ce wannan farilla ce, to shi kuma wannan fa? To shi yasa idan mutum ya musulunta yanzu misali, zo a baka kalmar shahada, me yake mutum bayan an baki kalmar shahada? Sai a ce wanka. Daga nan fa sai a koya mai sallah, ko sai ka ce to tsaya, akwai qiyamul laili, me ya haɗa ka da shi? Ko kuma to zan gaya ma, zan ja kunnen ka, Kaga azumi zamu shiga, to akwai tahajjudi. Ayya, kun gane? Shi ba ruwansa kawai, ba shi ya saba tukunna. Kai ma din da aka haife ka cikin harkar ba yi kake sosai ba, ballantana. An fahimta? To shi yasa wasu malamai suke ganin lokacin da Sayyidina Usman ya je, aka je Makka, da yayi tawili cewa shi Makka garinsu ce, ba zai yi ƙasar ba. Haka ita ma Nana Aisha, kusan mazhabinta ne. Suka yi tawili, yayi tawili ba zai ƙasar ba. Daga cikin manufofin wasu malamai suka ce ya faɗi, ya kalli yadda mutanen ƙauye suka zo da yawa, to idan ya raka'a biyu su za su shiga damuwa. A'a, to da an ce mai huɗu, yanzu wace zami? Saboda ka gane, kai ne yanzu da kake ɗan gari, waya ta zo kake gane komai a duniya. Da fa babu wannan. Saboda haka idan suka zo yanzu suka ga ana bibiyu, za su ce to da huɗu aka ce mu yi, kuma su kwanan suka shiga, ga mutumin ƙauye da wahalar sha'ani. To yanzu in suka koma za su ga addinin wani iri ne. Shi yasa sai maza ya cika. An gane? Dan su ga yadda ake sallah a can, haka aka yi ta. In aka saba za su zo su ce me yasa aka yi. An gane da kyau? Yawwa. Babu ma ja'a fi ma yuqra'u fil witri. To me ake karanta a witri din? Qala haddathana Usman ibn Abi Shayba qala haddathana Abu Hafs al-Abbar qala haddathana al-A'mash an Talha wa Zubayd an Zirr aw an Dharr an Sa'id bin Abd الرحمن ibn Abza an abihi an Ubay bin Kab qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutiru bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ƙaunar, shine soyayya. Ka aje ta man gefe. Duk abin da yake faɗa a cikin ladubba muna kamar ni bai dame ni ba, saboda yawan faɗan wannan wani zai ga ko son girma. Ni ba duk wanda ya san ni ba da alaka da wani son girma, bai shafe ni ba. Amma an san ladubban da aka faɗa sama da guda 60 suna nan muna rubuta su insha Allah a wajen zaman karatu. Duka za ga ko biyar ba lalle ba ne a samu a yi su. Tun da ka zo takardar ka aje ta gefe, ba kai ba ita. Da a ladabi ko takardar nan ba a so ni in ji ko na kusa da kai, saboda girmama hadisan manzon Allah. Nan ba fiqh muke karantawa ba, luga muke. In luga ce sai ka kike takarda, ba wani lada ka samu kana karanta wani dan darani ko ni nahawun ko, amma muna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ji kamar manzon Allah na gurin ne. An fahimta? To ladabin da ake buƙata, duk wani abu da ka san zai ɗau hankali ka yi shi. To mutane dama ba su mana kana da faɗa, a'a, ba da faɗa. Muhimmancin in ka zo ka same ni da kai, amma muhimmancin hadisan muna ji mun wannan hanya ita ce muke musu mu mutu akai. To muna ji a ran gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke. Kuma kana zuwa police station, duk yadda aka faɗa baka iya yin musu, saboda ka a saka asali. Amma da ka zo ni kuma ka ce ina da faɗa, amma a police station zaka bi doka ne. Ka je gaban duk gwamna zaka zo yana ɗaga ko ɗan majalisa ko ana dukan ku, ana ƴaƴan talakawa ko ce kuna he mun gaishe, wallahi ana ture ku nan kuma wanda aka kora aka ce ka zauna ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waye? So abu ka'ida sai a samu albarka a bar, sai a samu rayuwa ta kyau. Amma duk wata hayaniya ko ka bar wannan, wallahi rayuwar mutum a kiyaye. So duk wannan aka zo aka kawo littafi aka ce bai daura sa na kiyarda, aka ce a can makarantar dinnaki dinnaki, saboda kan ma wani ai wani yana da iyayi kini bibi, abin da ya shafe ni ba san girma ba nawa ba ne, bai shafe ni ba. Kowa za ga ina mu'amala da harka, ina za mu yi wasa da yare mai kai. In na zo na zauna ni kadai nake so rayuwa, bana son kowa. Lokacin da nake rayuwa hayaniya din baka san ni ba ko baka sani, amma yanzu na zaɓi in zauna ni kadai, haka nake so. So bana so in awa ɗaya ban tuna lahira ba. Shi yasa kaga bana son surutu yanzu, bana son hayaniya, ban ma damu da kowa ba, saboda na ɗora wa kaina ban son asara ne in awa ɗaya ban tuna kabari ba ko ban tuna mutuwata ba. To kai da nake tuna wani abun, kai zan ji tsoron ka ko awa? Ai kaga mutum kana jin tsoron sa, duniya ce kai kake fatan wani abu ne. Ina fatan mala'ika ya zo mun salamu salamu. Mataki uku zaka tsinci kanka, babu na huɗu. Akwai as-sabiquna as-sabiquna ulaikal muqarrabuna. Dan me abin ya gaya maka ka kiyaye kanka. Sai Allah ya ce sullatun min al-awwali, ba wannan ai wannan sifa aljanna kake faɗa, sullatun min al-awwalina, wannan akwai farin ciki ko, amma wa qalilun min al-akirin. To wannan shi zaka ji tsoro. Akwai na kusa da Allah, na kusa da Allah, suna kusa da Allah subhanahu wataala. Ka san su waye na kusa da Allah? Al-muqarrabun, Wanda su kam garanti ne. Sai Allah ya ce to amma masu yawa daga cikin mutanen farko za su shiga, amma gaskiya mutanen ƙarshe 'yan kaɗan ne za su shiga. Wannan bai kansun da za su samu 'yan kaɗan ne. To yanzu mu fassara ayan nan da tafsiri biyu. Idan mun ce mutanen farko tun daga Annabi Adamu, to ga yanzu kai dai ka san a ina ka zo. Idan kuma ana nufin tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khairul qurun qarni, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wa tabi'ai, sai wa atba'u, gaba ɗayan mu nan wanda nake gani tun daga kan Abdurrahman mu zagayo, to banda kai, kai ka wuce, kai ma banda kai, kai ka wuce, to ku uku za mu cire yau, sai Allah Sa'id, to sai wa, to sai Malam Awwalu. In dai muka cire da Malam Abubakar, Malam kai ma muka cire ka, muka cire Alhaji Sa'idu, muka cire Malam Awwalu, eh ai na ce muka cire Alhaji Sa'idu, ai na faɗa. A Malam Mutala awwan ban ganka ba, to ai hular da ya cire Umar ne ya min gizo wallahi daga kayan yau wasa mai hularsa ya haƙuri yau ka, to na gode yau. Wato misali ya haƙuri Malam Mutala, to har da kai ba kai ma duk manya manyan yayin mu ne. To in muka cire su ko dukan mu nan gurin a ƙarni na biyar muka zo, ƙarni na 15, kuma bari in mana addu'a Allah ko ku ci abu ko ku ci abu, ni dai mana addu'a. A ƙarni na 15 muka zo, kuma insha Allah a wannan ƙarnin za mu koma, ko ku so ko ba dai ku so, Allah ma dai ya sa ku so, ni dai na faɗa. In dai ka cire waɗannan su ne ƙila nake tsammanin sun zo an haife su a ƙarni na 10. Eh, duk wanda ya kai shekara a yanzu muna 1446 ko yawwa, duk wanda bai kai shekara 46 ba, to a ƙarni na 15 aka haife shi a hijira. Kuma insha Allah ina mana kyakkyawan fata za mu koma mu tarkata ina mu koma lahira a ƙarni na 15 nan, insha Allah sai mun mutu a ƙarni na 15 nan insha Allah. Kuma ku faɗa ko ka ku faɗa? Eh, ba zo yawwa da aka ji sauran shekara 54. Kai ne shekara na zuwa shekara ka nawa yanzu? 24. A tara da 54 nawa? 78. To lokacin ko kana nan an daina cin, ka daina cin Indomi, kaza ba kowace zaka ci ba, gaba ɗaya ranka zai ringa ɓaci, sai dai ka riƙa fita waje. So matarka ta gama ɓata mara, har ka gama haƙurin, har ka gama haɗe shi, yanzu na ƴaƴanka da sulukai kake ɗiba kuma da jikoki. Shekara ka 70 da nawa da takwas. To eh, to kai ga dole kai zaka jawo shi na so da kai ba. Amma mu da muka haura 40, mun haura 40, yanzu in ka ɗauko mana shekara 54 ka ɗora mana nawa? 90 da. To me zan yi a duniyar na wa? A to kan to in Allah yadda a ƙarni na 15 muka zo, to in Allah da a ƙarni na 15 za mu koma insha Allah. Oh, ko ba dai ku ba, ni dai na addu'a. Eh, ka san me yasa? Wato mutane ba mu san Allah ba ne. Wato duk lokacin da ka san Allah ko, to zaka je natsuwa. Allah ya ce idan da na faɗa ina ga wasu ba su ji daɗi ba ko ba su fahimci abin ba. Allah lokaci da saura, akwai sauran lokaci, maganar mutuwa muke bari ko da lokaci ya ka kaɗe mun karasa maganar mutuwar. Allah ya ce falaula in kuntum ghayra madinina, ai ga mala'ika na turo in ji mai abin zai ɗauran wannan. To tarji'una mana in kuntum sadiqi, ai ku kuke cewa ku yan iska ne ko? To ga mala'ika zai zari rai, in ji mai abin mun turo shi. Falaula in kuntum ghayra madinina, in dai da gaske ba za ku koma can ba, ba za ku koma lahira ba, ba za ku haɗu da Allah ba, ba za a yi muku hisabi ba, tarji'unaha in kuntum sadiqina, garan ku mai da ita mana. Falaula idza balagatul hulquma, ban labari ya kake ganin lokacin da rai ya zo na mutuna za a zahararsa, wa antum hina izin tanzuruna, gashi kan ubanka ne ko kanan ubanka ko wanka ko dan uwanka kana kallon sa, inji Allah. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mun fi ku kusan shi ne, walakin la ta'lamun, ba ku san haka ba ne ba. To ku dawo da ran mana. Sai Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, duk yadda za ka yi a rayuwa ka tsinci kanka dolan ka ko dan waye kai a gida uku kake ba na huɗu. Fa amma in kana minal muqarrabin, can da na gaya maka, to me zai baka tsoro? Fa amma in kana minal muqarrabin, me aka ce?
To kuma shikenan zaka ji tsoron mutuwa? Allah ya ce an yi categorizing mutane category category category. Na farko, idan kana cikin mutanen nan sabiquna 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 al-awwaluna na kusa da Allah, farauhun, mutuwa hutu ce. In kana neman inda zaka je daula, ka ji daɗi, ka ji daɗi, ka huta, to mutuwa ce. Wa raihanun, da wani ƙamshi mai daɗi, wa jannatu na'im, da aljanna ni'ima, duk abin da kake so. Kuma shikenan sai in ki mana wani fata, duka wannan abin da kake so zaka same shi. A ayan za su wuce insha Allah. To sai Allah ya ce farauhun, akwai hutawa. Zaka Allah ne fa kai yanzu idan gwamna ya ce wani ka zo akwai hutu, me kake tunanin hutun? Irin hutun abokinka? To Allah ne ya ce hutu ne iya hutu, wa raihanun, da kamshi iya kamshi sama da abin da ka taba ji, wa jannatu na'im, akwai aljannan ni'ima. Ka san me a cikin ta? Allah dan girman zati kai mana. In ma ka tafi ko ka tafi, irin su Tinubu Allah zai ta kawowa. Dolan kalan kai ɓaci, oho, hawan jini ma ishe ka, ka tafi ba dan Allah ba. An ji na ɗaya? Akwai na biyu. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Wa ma in kana min ashabil yamin, to in kana nadama, Allah ya ce you are welcome, you are welcome, fa salamun laka min ashabi. Kai ma dalla da kai nadama, muna son ka inji mai abin. Kar ka yadda ko dan waye kai sunanka bai fito a na ɗaya ko na biyu ba. Na rantse da Allah, ko waye kai ka zo a na uku. Wa amma in kana minal mukazzibina dallin. To kuma sannan zan ji tsoron wannan karanta wannan aya kullum ji tsoron wa? Ni na ga muku tuntun na bar duniya wallahi. Shi yasa za ga ba abin da yake ni dai duniyan nan dai wallahi summa tallahi na hakura da ita. Na faɗa, ku yadda ko ka ku yadda, wallahi za ku yadda. Wallahi alazim na gama hakura da ita, ta gama burge ni, na ci kasuwa. Allah ya amfana ku kuma Allah ya tsare kun dawo. Allah ya ce idan ba farko dan ka san Allah ya tsani wannan, sai ya ce fa nuzulun, akwai wani masauki, masaukin farko na ka je mun daɗu. Ka san ina ne mun daɗu? Ka je Bubbugaji. In baka san su ba, daga Freedom Radio, kana fitowa daga Freedom, wani titin jirgi ne, miƙe titin zaka je mun daɗu ko ka je Bubbugaji, kamfanin rodi, kaga yadda ake sa ƙarfe yana narkewa kamar ruwan shayi. Wannan ƙarfe ne, na rantsi da Allah jahannam ta fi wannan. Allah ya ce fa nuzulun min hamim, masaukin tafasasshen wannan ruwan za a jefa ka. Kowaye kai idan ka mutu, wallahi summa tallahi, in dai baka ɗaya baka na biyu, a na uku kake. Duk wanda ya mutu kai tunanin yana uku nan, ba na huɗu ba, kuma malamin da ya sai fasara ma ba yadda na fasara ma ba, haka take. Ba duk sabanin malaman duniya sun yadda ana kuma ba wanda zai ce da kai eh to an yi ƙara wa juna ilimi an gano akwai na huɗu, ba na hudun. To haka Allah ya faɗa, dole ka ko dai ka zo a na ɗaya ko a na biyu, kar ka yadda ka zo a na uku. A can ma da Allah ya ce ashabul asabiquna sabiqun, sai ce ashabul yamin, ma ashabul yamin, to sai ce ashabul shimal. Su ma saboda tsana su sai ce fi samumin wa hamim. Ka gani ko? To wannan ina gaya mana gaskiya, mu kiyaye Allah. Kai ba fa Allah ne ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da kowa shi. Kai ya Allah, wala duk mu'amala ka da mutum ku zama iya kai da shi gaskiya da gaskiya. Malam ya sai malam, ba cuta ba cutarwa, ko rabuwa kai da shi ba ka damu ba, saboda da gaske muka zauna ban ha'inci shi ba. Kai ma da kai kowa ka zauna da shi tsakaninka da Allah, ba cuta ba cutarwa, to sai ga an samu. Amma in ba haka ba, sai an ji alƙiyama alakillau gidan uku. Allah ya raba mu da wannan. Ko? To mun gama karanta shi ko da sauran? Me da sauran? To a hadisin farko ne? Hadisin farko a babin? Yuturu bi sabbihi ismi rabbikal a'la, yana yin wutiri da sabbihi ismi rabbikal a'la, yana yin qul ya ayyuhal kafirun, yana yin qul huwallahu ahad. An ji wannan ko? To kaga ba a ce falaki da nasu ba. Akwai wannan hadisin in kai yayi. An ji wannan?
قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا يونس بن أبي إسحاق عن أبيه عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر بي سبح اسم ربك الأعلى وقل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. قال حدثنا أحمد بن منصور أبو بكر قال حدثنا شبابة قال حدثنا يونس بن إسحاق عن أبيه عن سعيد بن جبير عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قال حدثنا محمد بن سبا وأبو يوسف الرقي محمد بن أحمد الصيدلاني قال حدثنا محمد بن سلمة عن كسيف عن عبد العزيز بن جريج قال سألنا عائشة, ما كتبينا أنا عائشة Allah ya ƙara mata yadda, bi ayi shay'in kana yutiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke wutiri? Qala, tace kana yaqra'u fi rak'atil ula bi sabbih isma rabbikal a'la, wa fi thaniya qul ya ayyuhal kafirun, wa fi thalitha qul huwallahu ahad wal mu'awwizataini. To kaji kuma wannan ko? A ta uku sai karanta qul huwallahu da qul ya ai da qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Babu ma ja fi raka'a fil witri bir raka'a, babun da ya zo in za a yi witri za a iya yi da raka'a ɗaya. Qala haddathana Ahmad ibn Abda qala haddathana Hammad bin Zaid an Anas bin Sirin an Ibn Umar qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli mathana mathana wa yutir bir raka'a. To kuma zaka iya haka, misali ka tashi da daddare kai raka'a biyu ka sallame, kai raka'a biyu ka sallame, kai raka'a biyu ka sallame, in ka gama a ƙarshe sai kai raka'a ɗaya a matsayin me? Wutiri. قال حدثنا محمد بن عبد الملك ابن ابي الشوارب قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا عاصم عن ابي مجلز عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الليل مثنى مثنى والوتر ركعة. قلت أرأيت إن غلبتني عيني, ya ce to ba labari in ido na yarin jaye ni bacci ya zo mini. Ara'aita in nimtu, ba labari in bacci ya zo mini. Qala ij'al ara'aita inda zalika najam. An fahimta? An fahimta aiko? Yace ara'aitan ka in, ya ce ij'al ara'aita inda zalika najam. Ara'aitan ka ban ma'ana ya kake ganin ni kaza, ya kake ganin ni kaza, to ƙarshe me zaka yi? Yace to wannan ara'aitan ka ka kalli sama. Farafatu ra'asi fa iza sama, fa iza simaku, sai na kalli sama, da na kalli sama sai na ga taurari masu haske. Thumma ada faqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatu lil masana sala wa litur rak'atin qabla subhi. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi, in kai raka, ya ce in na biyu in sallame, a ƙarshe in raka da, ya ce to in bacci ya zo mun fa, sai ya ce ka kalli a ra'aitan nan taka, ka kalli sama, me zan yi? Sai ya ce ina duba sai na ga taurari. Sai ya ce to ka kalla ka ga idan asuba ta kusa sai ka me? Eh? Sai ka wuce da kwanta, ko kuma a'a in dare ya tsala sai ka wuce da kwanta. Abin nufi ba wanda ya takura maka, in dare ya tsala ko wani abu sai ka wuce da kwanta. An gane? Ba shikenan ba. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي, وانا حديث ضعيف الذي نحن على سرده. قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا المطلب بن عبد الله قال سأل ابن عمر رجل, وانا متي يا سيدنا عبد الله بن عمر، فقال كيف أوتر؟ Ya kake ganin zan yi wutiri? Qala utiri bi wahidatin, ya ce kai da ɗaya. Qala inni aksha an yaqula an-nasu al-butayra, ina jin tsoro kada mutane su ce da ni al-butayra. Butayra shine malamai sun fassara shi da abubuwa guda uku. Na ɗaya suka ce tasgiril qata'i, ma'ana kan mutane su zarge ni cewa mai yawan kasala ibada ina yankewa. Wasu malamai suka ce albutaira shine mutum ya ɗau niyyar zai raka a biyu ko uku saboda kasalanci kawai ya kare a ɗaya. Mu da ma ba ma mu saba da wannan al'adar ba, wutiri shafa'i da wutiri muka sani, ba mu san mutum ya raka ɗaya ya wannan sai ka shiga babun fikihu. Mun karanta a cikin Sahih Bukhari sai na Muawiya yana yin raka ɗaya, aka tambayi Abdullahi dan Abbas zai ce eh ku ƙyale shi malami ne. An fahimta? To shine dan haka dama ba mu san wannan ba. Qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Shababa an ibn Abi Dhi'ib an ibn Abi Dhi'ib an az-Zuhri an Urwa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusallimu fi kulli sanatayn wa yutiru bi wahidatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallama a kowace raka biyu na yin wutiri a ƙarshe. Babu ma ja fil qunutu fil wutiri, babun da ya zo na za a yi alqunut a wutiri. An fahimta?
Za a yi me? Alqunut a wutiri. To wani wutirin shine zamu ji. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا شريك عن أبي إسحاق عن بريد بن أبي مريم عن أبي الحوزاء أو حوراء عن الحسن بن علي قال علمني جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، kakana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga daga yau sai ka ce a ga hadisin Sayyidina Al-Hasan dan Aliyu ko, sai ka ja layi ka gani kenan. Yace kakana ya sanar da ni kalimatin aquluhunna fi qunutul witri, wasu kalmomi da zan riƙa faɗa a cikin alqunut. Allahumma afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wahdini fi man hadaita, wa qini sharra ma qadaita, wa barik li fi ma a'taita, innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita, subhanaka rabbana tabarakta wa ta'alaita. To in jam'i ne, Allahumma hadina fi man hadaita, wannan jam'i kenan. قال حدثنا أبو عمر حفص بن عمر قال حدثنا بهز بن أسد قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثني هشام بن عمرو الفزاري عن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام المخزومي عن علي بن أبي طالب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في آية كما أثنيت على بل هو كما وسرورها عقاب حلالها حساب وحرامها عقاب. Haka ni dai na sani ko kawai. To kaga yi ba da a wata inda za a wata a to yayi daidai ƙwarai ku. To wa'azin da ke ciki yaya ba ya daga hannuwansa? To ya aka yi? Shi yasa abin da aka yi a jami'a wancan lokaci mutane ma ba su sani ba. A ka'ida an yi kuskure, za mu iya cewa sallolinmu duka ba su, amma ba ma ya sani wa ya kula. Saboda shi prof lokacin sai da na same shi na gaya shi, ina ganin da ko dai a haƙura da wannan abar saboda dalilai da yawa. Shi kansa kuskure ya fara samu, sai ya ce sa'ada ufa aminu. Wannan mai sunansa? Ya kuka shiru. Sa'ada ufa aminu, me wannan? Me wannan a cikin sallah? Magana ce, magana ce, sallar mu ta ɓaci, magana yi. Sa'ada ufa kawai larabci kawai yana tasowa, prof sai ya ce sa'ada ufa aminu. Tun daga nan wasu suka fara cewa amin. Kaga ya za ka yi da mu? Ba ma su san me ya ce ba. Mu muna ta sallan ma ta kai labari tukunna, saboda kalmar sa'ada ufa aminu Hausa ce, ba ya zan ce magana ce. Zan yi addu'a ku ce amin, ko mutane suka fara cewa amin tun daga nan. To daga hannuwa abubuwa da yawa. So sai na nuna mashi cewa ai ni a gani na gara ma a fara koya mutane masu, tunda mutane ba makaranta muke zuwa ba, ma wasu abubuwan ba, kusakuran da zai faru a ciki, gara a hakura da alƙur'ani ɗin kawai. Ba ma ta wannan lokacin da wasu ke tunanin an ƙara yi ruku'i ne ko ba ruku'i ba, ko ku wannan ne ya bayyana gare ku. Sa'ad da ufa aminu ita ce, ita kalma ce, magana ce. Saboda haka wannan magana aka yi a sallah ta ɓata sallah. Ba ma a zo kan magana cewa a ɗaga hannu ba fa, ko daga ɗaga hannu muka riga yi haka aka yi ta yi. To shi yasa mutane kai babu ma ja fa innahu kana, yace ba ya ɗaga hannu.